وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawansa ya raya mu a wuni na Laraba, 6 ga wata na Rajab, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa ya ƙaddara sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa kariya da aminci, Allah ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman wannan gari, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba a irin wannan rana a cikin littafin nan na Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin na babban malami Ashek Dr. Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala wa ra'a. Insha Allah karatun yau zai tashi a shafi na 218, kuma za mu tashi ne a fasali na 9 insha Allahu, a babi da yake magana akan falalan kyakkyawan hali, kenan kyawawan ɗabi'u. A cikin wannan babi za mu tashi a fasali na 9 insha Allahu ta'ala, wanda wannan shine zai zamo darasinmu na 115 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, kamar yadda hutubar mu ta juma'an da ta gabata muka yi magana akan wata na Rajab. Shi wata na Rajab akwai wasu abubuwa da mutane suke shar'antawa kansu wanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja akan wa'annan abubuwan ba. Da yawa cikin malamai, musamman Amirul Mu'minina shine Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah madaukakin sarki jikansa da rahama, wanda ya littafin Fathul Bari, ya yi rubuce-rubuce da yawa akan musamman abin da ya shafi ilimin hadisi. Ya kai makura, shi yasa ake ce masa ma Amirul Mu'minina fil hadith, saboda irin baiwa da kyautan da Allah ya masa na ilimin hadisi. Har ma akwai wani ilimi mai wahalan gaske a cikin ilimin hadisi, shine ilmul ilal. Yana daga cikin wanda suka yi fice wajen gane wannan abun. Wani irin ilimi ne wanda ake gane hadisi gurɓatacce da shi, wanda da yawa daga cikin malaman hadisi da aka tara guda 10 kafin ka samu guda biyu, kai ɗaya ma wanda ya ƙware akan wannan ɓangaren. To shi yana daga cikin baiwan da Allah ya masa wannan irin wannan ilimi. Yake cewa ba a samu wani ruwaya na hadisi ingantacce daga manzon Allah sallama wanda ya keɓance watan Rajab da wata ibada da aka fi bayyana falalanta ba, bayan kawai dai kasancewansa yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Su ne watanni guda huɗu da Allah madaukakin sarki ya magana a kansu, cewa tun sa'ilin da ya halarci sammai da ƙasai ya sanya watanni guda 12 ne, kuma ya sanya guda huɗu daga cikin masu alfarma ne. Daga cikin waɗannan guda huɗu masu alfarma akwai wannan wata na Rajab. Yin aikin alkhairi a cikinsa yana da ƙarin falala a watan da a sauran watannin da ba irinsa ba, kamar yadda kuma yin laifi a cikinsa ana kausasa wa mutum ƙarfin girman laifin da zunubinsa. Amma ba riɓanyawa ake ba, kamar yadda aka taɓa tambayan babban malami a Shek Salihul Fauzan hafizahullahu ta'ala, Akan shin a cikin wata na Rajab in mutum ya aikata aikin alkhairi ana ninka masa laifi, ai ana ninka masa lada, to in yayi zunubi ma rubanya masa zunubin ake yi? Yace a'a, la yudha'af walakin yughallas. Ba ninninka wa mutum zunubin da ai ba, amma za a kausasa, da a tsananta girman laifin. Dan haka kenan in laifi ne wanda Allah yake fara sa ɗanɗana mutum kuɗansa daga duniya, to in mutum ya yi shi a irin wannan watan zai ɗanɗana kuɗansa da tsanani fiye da watan da ba shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin irin waɗannan watanni masu alfarma. Kowace wata Allah ya haramta mutum ya zalunci kansa, ya aikata aikin laifi wa kansa ko wani bawan Allah, ko ya aikata ya saba wa Allah. Allah ya haramta, amma dai ƙarfin haramcin ya fi tsanani a irin waɗannan watanni masu alfarma. Da haka ababen da ake yi a cikin watan da daren 14nsa da daren 27, wai daren Isra'i da Mi'raji ne, da wasu ziyara da ake na sadar da zumunta saboda watan, da masu zuwa aikin haji ko ziyaran Madina saboda an shiga watan Rajab, da masu yin azumin tsofi, da masu cewa wanda ya bushara wa ɗan uwansa da kamawan watan Rajab da ba shi kaza, waɗannan duk hadisan ƙarya ne, duk maganganu ne wanda ba su da asali. Ina fata an fahimta. Watan Rajab kamar sauran watanni yake, in ka ga dama kana sha'awan yin azumin nafila za ka yi, in baka da sha'awa ba za ka yi ba, amma ka keɓance shi da yin wani azumi ko wata sallah, to wannan bid'a ne. In mutum ya bai da lada a wajen Allah, domin Allah da manzansa ba su keɓance watan da yin wata ibada ta musamman ba. Ina fata an fahimta. Shine abin da ake so a fahimta. Ba an haramta yin azumi a watan ba ne, amma ka keɓance watan da wani falala cewa an ce a yi azumi, to in kai baka da shi. Amma kawai yanzu tunda ana lokacin sanyi ne, wuni yana da bayi da tsayi ko ba tsananin kishin ruwa, kaga akwai sauƙin yin azumi, sai ka kai to ina da damar da zan iya yin azumi, sai ka kama yin azumin nafilanka a cikin watan haka kawai, nafila mutlaka, azumi mutlaq, to Allah zai baka lada. Amma in kai ne da sunan an ce ayi azumi a watan yana da falala, to baka da shi. Ina fata an gane. Wannan shine bambancin. Ka yi shi da sunan yin an ce ayi, to shine baka da shi. Ka yi shi a matsayin ya halatta a yi azumin nafila a watan, to kana da ladan azuminka. Ina fata an fahimta. Dan tun farkon ran da watan zai kama ake ta tambaya, wannan watan ne ake yin azumi 14 ɗin nan ne, wasu su ce 15, wannan kaza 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 kaza, saboda abin da aka gina mutane. Sai a ce musu akwai azumin tsofi, akwai watan sallan tsofi, saboda sharrin shedan. Kuma dama haka malamai suka faɗi, suka ce ita sharrin bid'a shine duk lokacin da ka kirkiri bid'a, to duk inda ka ga bid'a to akwai wata sunnan da ta toshe maka. Kaga an ce wannan watan azumin tsofi, an yi azumi. Watan da zai kama na Sha'aban kuma shine watan da Ummuna Aisha radiyallahu anha tace babu wani watan da suka ga manzo sallama yana yawaita yin azumi kaman ba zai sha ruwa ba kaman watan Sha'aban. To an ce watan sallah, ka ta ayi azumi a watan sallah? An sa mutane sun yi azumi da wata manufa, sun sha yunwan banza. An kuma hana su yin azumi a watan da manzo sallama ya fi yawaita yin azumin a cikinsa. Don haka wannan wata azumi a cikinsa halal ne, amma ba wai an shar'anta wani nau'in azumi na musamman ba. Amma watan da zai biyo bayan wannan watan Sha'aban, to shine watan da ake son mutane su yawaita azumi, domin manzo sallama yana yawaita yin azumi a cikinsa. Har ma aka tambaye shi, me yasa muka ga kana yawaita azumi a watan Sha'abana irin yadda baka yawaitawa a wajensa? Sai ya ce ai wannan wata ne, zalika shaharun, ya ce ai wannan wata ne wanda mutane suna gafala, suna rafkana game da yin azumi a cikinsa. Shi yasa nake yin azumi a cikinsa, domin a cikin watan ake ɗaukaka ayyukan bayi na shekara zuwa ga Allah jalla wa'ala. Don haka nake so a ɗaukaka aikina ina azumi. Don haka watan da zai biyo bayan wannan shine watan da ake so a yawaita yin azumi a cikinsa, ba wai wannan ba. Wallahu ta'ala alam. Allah madaukakin sarki yayi mana jagora. Sannan muna sake kira don Allah ga mutane masu abin hawa. Abubuwa fa suna ƙara ta'azzara na gangancin da ake da abin hawa, kuma wallahi sakacin yayi yawa. Duk da dai akwai mu ma mutane haƙuri yayi yawa, yafiya yayi tsanani, yafiyan da muke tana nema ta zama kuma fitina a cikin al'umma. Kullum garin Allah ya waye, rana ɗaya ne ba za ka ji an karya wannan, an jikkata wannan ba. Wani irin musiba ne wannan? Yaran da suke wannan abin fa da iyayensu a garin. In ubansa ya mutu ai yana da dangi, in ma bayi da shi ai akwai hukuma. Me yasa ba za a riƙa kama su da ƙarfi ana kai su wajen hukuma tana hukunta su ba? Ɗazu muke waya da ɗaya daga cikin ƴan uwa, Mala Abubakar Anakallahu, muke waya da shi, yake ce mun suna amiya barkate. Na ce masa kalau. Ya ce mun akwai yar matan da ya aura, yarinyan wannan yarinya marainiya, yar gidan Goje Biniya, dan gidan Bawa Mai Kano. Wani mai mashin irin mai kafa uku nan ya buge ta, asalin bi ta kanta ya taka ta. Su da haka ciwon raunin ya yi muni. To me ake ya da aka yi ka zo kana tafiya a cikin gari ba za ka nutsu ba? Cikin gari fa an san akwai, dole akwai mutum, kuma mutanen da suke cikin garin na akwai masu hankali, akwai marasa hankali. Yaro zai iya fitowa daga cikin gidansu, iyayen ma ba su sani ba. Duk yadda suka yi da bashi kula, zai iya ballewa ya fita ba a sani ba. Akwai mahaukaci, akwai dabbobi. Shi yasa ba a yadda ka yi gudu a cikin gari ba, ka yi tafiya a yanayin da koda wani abu ya gifto maka da ka iya control ɗin abin hawan da kake tafiya. Amma a zo ana tafiya a cikin gari, ana tafiya na rashin hankali, na ganganci, ana jikkata mutane, ana raunata su, ana illata su, ana kashe na kashewa. Wani irin rayuwa ne wannan? Kamar wasu masu rayuwa a bariki. To gaskiya muna kira ga iyaye da hukuma, wannan abu a ɗauki mataki a kansa, domin irin shi fa in aka ƙura haƙurin wani ba zai fa jure ba fa. Shine sai gaji ana cewa mutum ya kasa haƙuri, yayi wani ta'addancin da yayi wa wani illan da ya fi wanda aka yi wa nashi, domin wani ba zai iya haƙuri ba. In a ce ga wani can ya buge ɗansa, shi kuma sai ya ɗauko wani makamin ya zo ya buge shi. Daga nan kaga sai fitina ta tashi. Don haka da hukuma da iyaye su ɗauki mataki. Ita hukuma matakin da za ta ɗauka shine duk wanda aka shaide shi yana ganganci, in ya buge mutum, ko wanda aka buge ya ce ya yafe, ita hukuma ta ce bata yafe ba, tunda tana da hakki ta ɗauki mata bi kadin abin da zai kawo zaman lafiya a ƙasanta. Ita ta hukunta shi, ko da a ce ɗan gidansu ne shi, ‘yan uwansu sun ce sun yafe, to ita hukuma ta hukunta shi saboda gaba, don ya zama aya da darasi ma wani. Allah madaukakin sarki ya kare mu, Allah kuma ya ba wa waɗanda aka raunata lafiya. Su kuma masu yin wannan ganganci, Allah ya shirye su gane hatsarin girman zunubin da suke ɗiba wa kansu, ya zama sun daina, sun tuba, sun koma zuwa ga Allah. Na'am. Malam ya ce fasali na tara shine husnul khulqi huwal bir. Kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a shine ma albirru, kenan shine nagarta. Malam ya ce dalilinsa akan wannan shine hadisi guda, ya ce rawa Muslim annawas bin Sam'an al-Ansari qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anil birri wal ithm فقال البر حسن الخلق والإثم ما هاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. Dalilin malam ya ce hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito, Allah madaukakin sarki ya kare ya ji kansa da rahama, daga Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu, kuma yana daga cikin mutanen Madina. Kala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anil birri wal ithm. Yace na tambayi manzon Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi game da menene albirru, kenan menene nagarta, wal ithmu ko menene zunubi. Faqala sai ya ce da ni albirru, abin da ake nufi da nagarta, husnul khulq, shine kyakkyawan hali. Wal ithmu, abin da ake kira da laifi kuwa shine ma haka fi sadarika, abin da yake maka kaikayi a cikin kirjinka, kenan kake taraddudi a kansa, kake kokwanto, baka samu nutsuwa akai ba. Wa kareta an yatsali alaihi nas, sannan kuma kake kyaman mutane su ga wannan abin da kake yi. Wannan shine laifi. Da haka cikin wannan hadisi mu yanzu kenan muna fahimtan birrun nan da ake ta faɗa cikin Alƙur'ani, an yi ta magana akan albirru wurare daban-daban, ko yana daga ciki aya da take cikin Suratul Baqara, ayatul huququl ashra, ko laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyina wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin, har zuwa ƙarshen ayan. So abin da za mu fahimta wannan aya, ababen da ta yi magana a kansu, ta kawo rukunai na imani guda biyar daga cikin shida. Ƙaddara ne kawai bata kawo a cikin, bai zuwa cikin ayan, amma mafi yawan ababen da aka lissafo a ciki abubuwa ne waɗanda suke na mu'amala ne tsakanin mutane.
Aka ce wa atal mala ala hubbihi, ka ba da dukiya akan kana so. Ba da dukiya menene? Kyakkyawan hali ne. Rowa ai mugun hali ne. Zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil ko wasailina wa fi riqabi wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's. Sai ya ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. So waɗannan su ne abubuwan da suke tabbatar da nagartan mutum. Yayi imani da Allah da mala'iku da ranar ƙarshe da littafan Allah da annabawan Allah da wayannan arkanul iman din, sannan ya zama baya rowa, yana ba da dukiyansa da yake so, ba wanda ya bata da amfani a wajensa ba. Yana bayarwa wa danginsa na kusa na jini, yana bayarwa marayu, yana bayarwa wa miskinai, yana bayarwa matafiyi, sannan yana ba ma wanda ya roƙa. Kenan wanda ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya ga abin ya gagara, har ya buɗe baki ya ce ya roƙi, ya nuna yana da buƙata. Sannan da waɗanda suke cikin firriqab, su ne bayi wanda aka rubuta musu fansa. Malamai suka ce na shiga cikin wannan mutumin da aka tsare shi a gidan yari ba bisa hakki ba, ko kuma bisa wani ɗan ƙanƙanin hakki na mutane wanda ba mugun ta'addanci yayi ba, to shi ma ka biya, musamman kamar a ce akan bashi ne ko wani abu mai kama da haka, hakki ne na dukiya wanda ba ta'addanci ba, kuma wanda ake tsammanin in aka biya masa za a sake shi kuma zai canja halinsa. Duk ya shiga cikin irin waɗannan mutane. Da wanda bashi ya yi masa nauyi, duk waɗannan suna cikin waɗanda ake buƙata. Sannan sai da aka jero irin waɗannan ayyuka kafin Allah ta'ala ya ce wa aqama salata wa ata zakata, ba da tsaye da sallah, ya ba da zakka. Sannan wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, da masu cika alƙawarin su in sun yi. Shi ma yana daga cikin me? Yana daga cikin halaye masu kyau, cika alƙawari da yin haƙuri a cikin yanayi na sauƙi da tsanani da tashin hankali. Kenan ko rashin tsanani na rashin lafiya ko na tashin hankali, duka ya zama mutum yana yin haƙuri akan waɗannan ababe. So wannan shine aiki irin na nagarta, kuma da shi ake samun aljanna. Shi yasa ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba kwa samun aljanna. Kenan albir, aljanna ma kanta an kira ta da birru, nagarta kenan. Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin bayinsa masu nagarta. Da haka to abin da ke tabbatar wa mutum da nagarta shine ya zama mai kyakkyawan hali, domin ba zai yi ka zama mai nagarta kuma kana cutar da mutane ba. Ka cutar da su a lafiyansu, ka cutar da su da baki, ka cutar da su da hannu, ka cutar da su da rubutu, ka cutar da su da kallo, ka cutar da su ta hanyoyi iri daban-daban daban-daban daban, kuma ka ce kai mai nagarta ne, mutumin kirki ne. Ai ƙarya ne wannan, yaudaran kai ne. Da haka mutum ba zai taɓa zama mai nagarta ba har sai ya zama mai kyakkyawan hali. Shi kuma aikin laifi, daga cikin babban hanyar da zaka gane ai bu laifi ne ko ba laifi ba ne, shine in zaka yi, yaya zuciyarka take. Duk abin da ka zo aikata shi, zuciyarka ta zamo bata samu nutsuwa akai ba, kuma baka so mutanen da kake ganin kimarsu su ganka kana yin wannan abun, to laifi ne. Shi yasa ya ce wal ismu ma haka fi sadrika, aikin laifi shine abin da yake maka kai kawo a cikin zuciyarka. Sannan wa karihta an yatali alaihin nas, baka so mutane su gani, to wannan abin ya zama aikin laifi. Baka da bukatan sai wani malami ya maka fatawa akai. Matukar baka son mutane masu mutanen kirki masu mutunci su kanka kana aikata abu, to ko ka bar aikata wannan abu, ba abu mai kyau ba ne. Inda abu mai kyau ne ba za ka yi dan su gani ba, amma in su gani ma daɗi za ka ji. Domin ba laifi ba ne ka aikata aikin alkhairi da ikhlasi ba dan wani ya gani ba, kuma sai Allah ya ga dama ya tsinka yadda wani ya ganin, sai ka ji daɗi da hakan, ba ka yi laifi ba. Wani sahabi ya tambayi manzon sallama akan wannan. Shi manzon Allah, mutum ya aiki don Allah ya ɓoye aikin, amma kuma sai aikin ya zo ya bayyana wa mutane su zo su sani, har su zo suna yaban shi akan wannan abu. Manzon Allah ya ce to wannan ita ce sakamako na gaggawa da Allah ya fara baka tun daga duniya kenan. Ina fata an fahimta. Sai fasali na 10, mala ya ce husnul khulq dalilun ala quwwatil iman. Kyakkyawan hali dalili ne da ke tabbatar da ƙarfin imani. Kenan cikin alamu na ƙarfin imanin mutum shine a samu yana da kyakkyawan hali.
Ai in ba mai kyakkyawan, ba mai ƙarfin imani ba ma, ai kyakkyawan hali ba zai yi ba. Domin daga cikin kyakkyawan hali akwai me? Akwai yafiya, akwai haƙuri, akwai kau da kai, akwai haɗiye fushi. Ai kai ka san ba ƙarfin imani ba, ai ba a iya wannan aikin. Malam ya kawo hadisai guda biyu a ƙarƙashin wannan fasalin. Hadisi na farko ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim khuluqa. Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaici wannan hadisi, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga sahabi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yace manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce akmalul mu'minina imanan, wanda yafi kaiwa makura wajen kamala na imani a cikin muminai. Kenan sai fa an samu muminai ba musulmai ba. Ai mun san akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini. Eh, shi musulmi bai kai mumini daraja ba. Allah ta'ala ya ce qalatul arabu amanna. Allah ya ce manzo Allah ka faɗa musu kullum tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul imanu fi qulubikum. Wasu suka zo daga ƙauye suka karɓi kalmar shahada, sai suna cewa ai mu masu imani ne. Sai Allah ya ce manzo Allah ka faɗa musu har yanzu ba ku yi imani ba tukunna. Amma dai kawai in da su faɗi meye matsayin su, su ce dai mu mun musulunta. Amma walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, ai mun san matsayin lamma a wajen malaman nahawu. Lamma abin da take fa'idantarwa shine abin da bai yi ba amma zai iya yiwa. Eh, imanin tukunna bai riga ya shiga cikin zukatanku ba. Don haka imanin bai riga ya shiga ba kenan. To a cikin muminan yanzu ake magana, ba ma a musulmai ba. A cikin muminai wanda ya fi su kamalan imani a hasanuhum khuluqan, shine wanda ya fi su kyan ɗabi'a. Kenan ba wanda ya fi yawaita ibada shine wanda ya fi kamala ta imani ba. A ibada ai wani abu ne da kake tsakaninka dawa da Allah. Ana gane ƙarfin imanin mutum ne wajen yadda yake tsakaninsa da mutane. Domin in kana tare da mutane, shedan zai ta raya maka wasu abubuwa da za ka yi ka shiga hakkinsu, ko ta fuskan mutunci kenan, ko da harshe, ko ta fuskan dukiyansu, ko ta fuskan lafiyansu, ko wani abu mai kama da haka. Zai ta raya maka wannan abu. To ka iya jure ma wannan, baka aikata hakan ba, musamman ma in Allah ya baka wani matsayi a cikinsu. Amma tare da wannan matsayin baka shiga hakkinsu, kamar yadda kuma baka kaskantar da su da nuna izza, baka nuna izza a kansu da kaskantar da su. Sannan kuma su ɗinnan da kake tare da su, wani bisa kuskure ko ganganci zai cutar da kai, ko dukiyankan, ko da baki, ko lafiyarka. To ya cutar da kai, ka iya ƙalubalantan abin da ya yi maka da abu mafi kyau. To da wannan ne ake gane ƙarfin imanin mutum. Mutum ya zage ka, ka ƙyale shi, ka yi haƙuri. Ya taɓa dukiyanka, ka yafe masa. Ya zo ya mare ka, ka ƙi kula shi. Kaga duk wannan abubuwa ne masu wanda suke nuna ƙarfin imanin mutum. Musamman wani zai zo ya maka, zai shiga hakkinka. Idan ana ɗaura mutum ya wuce irin ɗaurin da ake yi wa goro, kana da daman da za ka masa wannan ɗaurin. Sannan idan ana dukan mutum da hannu a kashe shi so 100, za ka iya masa dukan da ya mutu so 100. Amma duk da haka sai ka ƙyale shi, ka yi masa afuwa, ka rabu da shi, ka hayi haƙuri. To kaga wannan mutum ya kai makura kenan wajen me? Wajen kyautata hali. Alkazimin alghaiza al'afina anin nas kenan. Ga haɗiye fushi, ga yafiya wa mutane. Ya sa Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa.
To wanda ya fi kowa kamalan imani cikin muminai shine ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi su kyautata hali. Wa khiyarukum, zababbun cikinku kuma mafifita a cikinku, khiyarukum li nisa'ihim khuluqan, su ne waɗanda suke da zababbun halaye ga matansu. Wanda inda ya fi kyautata hali, ya fi kyautata ɗabi'ansa, shine a mu'amalansa da matansa, to shi ya fi ku alkhairi. Saboda mata su ne wanda kullum kana tare da su, ka ɗauke mata ɗawainiyan komai, amma rana a tsaka ta ce ba abin da ka taɓa mu. To kaga wani daga nan zai ce to mun ƙulla, mun ƙulla, za ki ɗanɗana kuɗanki. A to in kai haka ka zama baka zama babban mutum ba. Manzo Allah ya ce khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim khuluqan, zababbun cikin ku, mafi daraja da zabewa a cikin ku su ne wanda suka fi kyautata hali ga matansu. Ina fata an fahimta. Da haka kenan ba gwaninta ba ne ka riƙa mulkin kama karya a gidanka, kana magana ni ai na wuce mace ta a ai bawan Allah ka samu matsala. Ai su mata karkatattu ne. In har kace ba za ka yi haƙuri da karkatar nan ba, za ka musu mulkin zaki a dawa, to za ka zama kaskantaccen mutum. A gidan dai kowa ya zo ya ga kai wani gidansa ana abin nan ɗin shi, amma ka yi a banza domin ka rasa darajar lahira. Da haka ka zamo ka yi aiki da wasiyar manzo sallama da ya ce istausu bin nisa'i khaira. Na muku wasiya na alkhairi ga mata. Inda ta yi ba daidai ba da ya kamata a tsawatar a tsawatar, inda ya kamata a ɗaga mata kafa a ɗaga mata kafa. Abin da ya kamata a yi a faranta mata ka yi mata. Ina fata an fahimta. To shine ka zama mutumin kirki. Allah ta'ala ya samu dace. Hadisi na biyu a cikin fasalin, mala ya ce rawat Tirmidhi wa hassanahu ana Aisha ta qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahlihi. Wannan hadisi mala ya ce Imam Tirmidhi ya rawaito shi, sannan ya kyautata hadisin kenan, ya ce hadisi ne hasan. Daga ummuna Aisha radiyallahu anha qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce inna min akmalil mu'minina imanan, lallai yana daga cikin waɗanda suka fi kamalan imani a cikin muminai su ne ahsanuhum khuluqan, waɗanda suka fi su kyautata hali, suka fi su kyautata mu'amala, suka fi su kyautata ɗabi'a. Wa altafuhum bi ahlihi, kuma shine wanda ya fi su tausasawa wa iyalansa. Kar ka zo ka karya murya kana rarrashin wata ko wani a waje, a gida kuma kana yi wa matanka muryan zaki ko muryan saniya. A baka zama mutumin kirki ba. Mutumin kirki ana gane shi ta hanyar in ya tashi sauƙaƙawa ya fi sauƙaƙawa a cikin gidansa. A yi wasa da dariya, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ko? Kamar yadda ai kun ga wani cikin sahabban manzon sallama wata rana, Hanzala radiyallahu anhu. Hanzala kawai yana ana zaune dubo wasu cikin sahabbai ya ce ni fa munafiki ne. Kai munafiki ne? Hanzala ya ce tabbas. Me ya faru? Yace idan muna zaune a wajen manzon sallama sai tsuntsu sai ya ɗauka kututturen itace ne, sai ya zo ya sauka akan mu ya gama hidimansa ya tashi, ba ko motsi ba iya yi, tsaban nutsuwa. Ya ce amma an muka tashi muka shiga gida wajen iyalanmu, ana wasa, ana shewa, ana raha, ana annashuwa, duk mun manta da wancan abu. Ya ce to aka ga munafunci kenan. Me yasa a gidanmu ba za mu nutsu haka mu zama kamar itace a babu tsaban nutsuwa ba? A gida mu je mu ta shagali da matanmu, ana shewa, ana wasa da dariya, ana barkwanci, amma mun zo ga manzo Allah mun tsumi gum. Yace ai zama munafunci, yadda muke a wajensa ba haka muke a gida ba.
Ya sa aka faɗa wa sayyidina Abubakar, ya je ya samu sayyidina Abubakar. Abubakar ya ce, "Hanzala, me kake faɗa ne?" Ya ce, "Ni munafiki ne." Ya ce, "Kaji kaji." Sayyidina Abubakar ya ce, "To," ya ce, "lallai fa ka zo da magana. Wannan maganan ta wuce a batta nan, ai sai mu ɗunguma mu yi gaba, domin mu ma yanzu ka samu a cikin shubha. Eh, karfa munafukan sun yi yawa." Aka kama hanya aka tafi wajen maza sallama. Ana zuwa, ka san ɗan adam ko bai cika sa jingina masa laifi ba. Sai aka ce, "Ya Rasulullah, Hanzala fa ya zama munafiki. Su ma suna yin abun, amma ba su ce akwai wani abun da muke, manzo Allah, muna yin wani abu da muke zargin karfa muna munafunci ba." Ai aka ce Hanzala fa ya zama munafiki. Me yake faruwa? Hanzala ya ce, "Kaji kaji kaji abin da yake faruwa." Manzo Allah sallama kawai sai ya girgiza kai, ya ce masa, "Ai inda a ce yadda kuke a wajena haka kuke a sauran wurare a cikin iyalanku da inda kuke rayuwa," ya ce, "haba, ai lasafa hatkumul mala'ika, da mala'iku sun riƙa fitowa ido da ido kuna ganin su, kuna iya gaisuwa ku yi musafaha da su." Ya ce, "Al'imanu sa'atan fasa'a." Eh, imani haka yake, yana hawa yana sauka. In aka zo wani gaban kawai da a ta kawo lahira ne, amma wani lokacin kuma ana dan taba annashuwa ne. Shi yasa Aisha ma radiyallahu anha tace manzon sallama in yana cikin gida yakan kasance cikin hidima da iyalansa, fi mihnatu ahlihi, yakan taya su aiki, a ta aikace aikace tare da shi, kuma ayi wasa, ayi yar goyo, ayi tsere wa yar yamas, ayi tsere da sauransu. Eh, duk haka ake zama ayi ta raha. Tace amma fa yana jin kiran sallah, tace sai ka ɗauka bai samu ba mu san shi ba. Yana jin kiran sallah shikenan, maganan wasa kuma ta yanke ket. Da fara jin sautin kiran sallah da katsa wannan wasan. Yanzu kuma me duka yayi kira, kaga babu sauran wata harka kuma. Eh, abin da ya rage kawai shine a je zuwa ga abin da ya samar da nishadi, ita ce sallah. To wanda ya fi kowa kamala cikin muminai shine wanda ya fi su kyautata hali, shi ya fi kamala. Kuma kamalan abu shine me? Shine ƙarfinsa. Ko ai duk abin da aka ce yana da kamala, ai yana nufin yana da ƙarfi ta fuskan wannan kamalan ne. Da haka kenan wanda ya fi kowa ƙarfin imani, imaninsa ya samu cika ya ƙarfafa a cikin muminai, shine wanda ya fi su kyawawan hali. Sannan kuma zaɓaɓɓun mutane a cikinmu, a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda Allah ya zaɓa ya fifita su, su ne waɗanda suka fi tausasa wa iyalansu, wanda suka fi tausasa wa iyalansu ta kowace fuska, ta hanyar magana, ta hanyar hukunci, ta hanyar abin da aka ba su ci da sauran abubuwa iri daban-daban. Ka san da yawa akwai mutanen da abincinsu daban da na iyalansu. Shi kaɗai abin da zai ci na lokaci guda ya kai kusan kuɗin cefanen gidan da zai ba su duka. Kaga bai tausasa musu ba. A yadda kake son ka ci abin da zai gina maka jiki, su ma haka suke buƙata. Ai ba jinya kai ba, in jinya kai shikenan, to su ma sun yi jinyan haka da ka musu jinya. Eh, in ka yi jinya bakinka baya bare, baya son shinkafa, baya son tuwo, ka sa an gasa maka kaza, to su ma ya zama suka yi jinya da aka gasa mu wanda ya jinya da aka gasa masa kaza. Eh, banda warayya. Eh, da wasu jan kwai da indomi, su kuma a bar su da kunu. Kunun ma ba koko da kosai ba, sai dai koko da kuli-kuli, karago a bakuru. Wani lokaci maza ma fa mugaye ne wallahi. Wani kullum sai ya ci nama, kullum garin Allah ya waye rana ta fito ta faɗi, to ba zai yi a ce bai ci nama ba. Amma a gidan shi naman miya ma sai dai tsautsayi, sai wata guda bai saya musu naman miya ba. Ai ko ba faɗa masa ba, ai shi ya kan shi ya san bai kyauta ba, bai kyauta ba. Fasali na 11, min husnu min man hasuna khuluquhu sakana fi a'lal janna. Duk mutumin da halayensa suka yi kyau, to sakana fi a'lal janna. To fa wannan shine zai samu masauki a madaukakiyar aljanna. Kenan aljannan ma ba ta ƙasa ƙasan ba, Ta yaku bayi ba, a'a, bal me ake ce mushi ne a duniya, BIP ko? Su ne a BIP, BIP ma na can sama sama, ko me da ce, ko presidency da ce, to koma dai me oho. Wanda yake so ba maki a duniya kana ɗakin ka ginin laka, dan katangan gidan ma rabi da rabi, kana fama da warin sanyi a ɗaki, ga ƙura iska ta taso a tsakar gidanka, duk ko ina ƙasa ne. To ga hanya mai sauƙi da za ka bi in aka tashi a lahira kuma ku ne a sama. Dama ai ƙur'ani ya ce ita kiyama khafidatun rafi'a, tana ƙasƙantar da wasu, tana ɗaukaka wasu. To in kana so ka shiga cikin waɗanda ranar lahira za ka ɗaukaka can ƙololuwa ka ƙure, to ka zama mai kyakkyawan hali. Da wannan kyakkyawan halin Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaukaka darajanka, darajan da in ba mai hali kyakkyawan ba ba zai kai ba, mai yawan ibada ba lallai ya iya riskanka ba. Me ya hujjan malam akan wannan? Malam ya ce rawa Abu Dawud bi sanadin sahihin an Abi Umamata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan, wa bi baitin fi wasatil janna liman taraka al-kadhiba wa in kana mazihan, wa bi baitin fi a'la al-janna liman hassana khuluquhu. Malam ya ce hujjansa akan wannan shine hadisi wanda Imam Abu Dawud, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya rawaito shi bi sanadin sahihin, da isnadi wanda yake ingantacce, daga Abi Umama al-Bahili, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhu. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce: ana za'imun, ya ce ni ne za'im, bi ma'ana za'im ay kafil damin kenan, ni ɗin nan na lamince, na ɗauki nauyi, na zama giranto wa mutum. A ina? Bi baitin fi rabadil janna, a wani gefen gida a gida a cikin aljanna. Rabadil janna, asalin kalmar rabad shine gefen gida ta waje, amma malaman hadisi suka ce a wannan gaban ba ta waje ake magana ba, ana magana ta ciki ne. Ina fata an fahimta. Domin in aka ce ta waje, to zai fada cikin magana ta wata mutanen wasu aƙida, yan almanzila bainal manzilataini, ko ai an karanta anan ko a cikin aƙida da karatun da Abu Jafar yake yi. Dan haka to ba a wannan ba ne, ana nufin a cikin aljannan ne, amma kuma farko farkon shiga aljanna. Ina fata an gane. Benaye na gidan aljanna wanda suke su ne za a fara isa. Manzon sallama ya ce to ni ina nan na zamo mai lamani, mai ɗaukan nauyi kenan. Ga waye? Liman tarakal mira'a, ga mutumin da ya haƙura da jayayya, wa in kana muhiqqan, ko da ko shine da gaskiya. Kai ne da gaskiya akan magana, a yi ƙoƙarin ja, ka ja an ja, ka tabbatar kana da gaskiya, sai ka ce to na bar maka, ni na janye, na sage maka, ba shi kenan ba. To duk mutumin da ya haƙura da jayayya akan wani abu, ko da ko shi ne yake da gaskiya akan wannan abun, ya haƙura ya janye, to dalilin wannan haƙurin da ya yi, manzal sallama ya lamunce masa samun aljanna, amma mataki na farko. Eh, ai ya more. Talakan gidan aljanna ba shine wanda ba shi kamar duniyar nan sau 10. Yanzu in Allah ya maka karaman ƙwaƙwalwa sai ka ce to me dan yi da ita? Ba haka ba ne?
Yanzu a ce an baka kamar gumoma kawai, ai a tunaninka duk abin da kake so da ka gina, komai da ka ce ya maka. To a duniya kenan, ai nan babu shigulin. Ko ka ji an ce duniya fi shigulin ne? To lahira fi shigulin ne. Tun da aka ce maka fi shigulin, kai ka san in an baka kamar duniya an kuntata maka, ba za ka yi shagalin ba. Ai wanda zai yi shagali baya son yawan ganin abu, ka gan shi yau ka sake ganin shi gobe, baka more ba. Kana son canji kowane lokaci, ka riƙa ganin abin da zai zo ya surprising ɗinka. Shi yasa aljanna waje ne da za a fantama. Shi yasa aka ce fi rawdatin yuhbarun, a cikin dausayi da su fantama. Ka fantama, ka yi yawo, ka yi duk abin da ka ga dama. Lahum fiha ma yasha'una. Eh, duk abin da yan aljanna suke so Allah ya ce an ba su dama a gidan aljanna. Kuma in ka kura tunanin kan da abin da kake son, akwai abin da ba za ka kai gare shi ba. Shi yasa Allah ya ce waladaina mazid. In ka kura buri, ka kura buri, duk abin da ya zo tunaninka ka ce ya Allah ina so, an baka, to akwai abin da hankalinka, tunaninka ba zai kai gare shi ba. Kawai haka za a maka bonus ɗin shi. Ai mu nemi aljanna kawai mu huta da wannan masifan tsiyatakun iri-iri. A ɗaga maka hankali a garinka, a ɗaga maka hankali ta fuskan addini, a ɗaga maka hankali a tattalin arziki, ta ko ta ina an kyabar mutane su zauna lafiya. Ko ta ina ɗaga wa mutane hankali ake yi, aikin kenan. Daga wannan a koma wancan, ana cikin wannan a shiga wancan, ana cikin wancan a shiga wancan. To ka yi ƙoƙari kawai ka nemi lahira. Allah ya taimake ka ka nemi aljanna, to can ne da ka huta. Da haka duniya babu hutu. Eh, tun ai ya kamata ka gane ta yadda ka aka hanyar da aka fito da kai ka zo duniya, kai kanka ka san baka zo ka ji daɗi ba. Tun da ka shigo a wahala, kai a matsatsi ka shigo. Kafar da Allah ya sanya a jikin mace da take haihuwar mutum ya fito duniya ta wannan kafan, kai ka san in ba ma ikon Allah ba, ai ba waje ne da mutum da iya fitowa ba. To tun da kaga yadda ka biyo ka zo duniya a matsatsi ne, malam, to kawai ka san duniya ba gidan dajin daɗi ba ne. Wahala kan tun da ka zo duniya ka shigo ciki. Laqad khalaqana al-insana fi kabad. To wannan kabad din a cikin shi da ka rayu har ka gama. In kaga ka samu hutu, to kayi abu mai kyau. In kai abu mai kyau, to kai kan ka huta. Allah ta'ala ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. To duk mutumin da ya haƙura ya sake jayayya da musu, ko da shi yake da gaskiya, manzon Allah sallama ya ce to na lamunce masa aljanna. Amma benaye mataki na farko. Ya ce wa bibaitin fi wasat aljanna. Sannan har wa yau na lamunce wa mutum gida a aljanna, amma wannan gidan a tsakiyar aljanna. Kenan ba matakin ƙasa ba, yanzu matakin ina? Matakin tsakiya. To wa zai samu wannan? Liman tarakal kadhiba, ga mutumin da ya haƙura da yin ƙarya, ya bar ƙarya, ya ƙaurace wa yin ƙarya, wa in kana mazihan, ko da ko irin na wasa ne. Ai ka gan wasu ana ɗan wasa akan ɗan jefa ƙarya a cikin wasa. To hatta wannan ƙarya na wasan yana daga cikin kyakkyawan hali ka guje shi. Ƙarya na gaske ka batta, ƙarya na wasa ma ka barta. In ka ƙaurace wa ƙarya ta kowace fuska, da sunan wasa ko da sunan gaske, to manzon sallama ya ce a maka albishir, ya lamunce maka samun gida a tsakiyar aljanna. Sannan ya ce wa baitin fi aljanna. Sannan kuma na lamunce wa mutum gida a ƙololuwan aljanna. Wa zai samu wannan? Sai ya ce liman hassana khuluquhu, ga wanda ya kyautata halayensa. Wanda ya kyautata halayensa, to za a ba shi ƙololuwan aljanna. Wace aljanna ne ƙololuwa?
Ita ce firdausi. Manzo sallama ya ce rufin gidan aljanna firdausi shine al'arshin Allah. Rufi na gidan aljannan firdausi al'arshin Allah ne jalla wa'ala. To wanda yake so Allah maɗaukakin sarki ya bashi aljanna maɗaukakiya, to ya kyautata halayensa. Kana ji ka zauna kana gulman wani, yana cikin abin da kullum yake bani tsoro. Giba ta zama ruwan dare a bakin mutane. Kuma giban nan fa, manzo Allah ya ce al-ghibatu ashaddu min az-zina. Giba, ka zauna kana faɗan laifin wani, laifin san ne fa yana yi, ba baya yi ba ne, ba kazafi ka masa ba, kage ka masa ba, halinsa ne yana aikata wannan laifin. Ka zauna ku yi taɗin laifin da wani yake yi, shine giba. Ka ambaci ɗan uwanka a inda baya nan da abin da ba zai so ya ji ba, da abin da baya so, shine giba. To wannan giban, manzo Allah ya ce ashaddu min zina, tsananin bala'in giba yafi na zina. Amma yanzu muna ganin girman laifin zina, amma cin naman mutane kan da ana mannawa mutane abin ana gani a jikinsu. Malam, wani in ka gan shi daga kafin ya iso inda kake da aka sha kwana, saboda za ka ga babban maye ne, kusan ba wanda bai ci naman shi ba, sai dai in bai taɓa jin sunansa ba, bai ma gan shi ba fa. Sai ka ga mutum, ka ji labarin wani, garinku ba ɗaya ba, jihanku ba ɗaya ba, kai wani ma ƙasarku ba ɗaya ba, kai wani nahiyar kuma ba ɗaya ba, amma ka nemi waje ka zauna kana ta zaginsa. Kowa ya faɗa maka halinsa oho, kana ta zaginsa, kana ta ɗiban kaya wa kanka. Ka yi giban ɗan uwanka, ka yi na maƙwabcinka, ka yi na abokinka, ka yi na malaminka, ka yi na limaminka, ka yi na matanka, ka yi na ba babba ba yaro, kowa dai ka samu abin da ka yanka a jikin shi ka ci tsaban maita. To ina mutum da ya samu irin wannan matsayi? Babu. Ƙarshe ma wanda ya rasa ibadan da ya ta yi, domin da in aka rasa kyawun ayyuka, ibadan mutum da aka kwashe a ta biyan basin duk irin waɗannan abubuwan da mutane suke yi. Shi yasa an kasan kai mai yawan abokai ne da wuraren majalisi kuma ana taɗin mutane, to gara ka rage tun wuri, ka nema ka yau kanka gata. Duk majalisin da aka zauna ba tattaunawa da a yi, a'a, mu abokai ne, hanyoyin da za mu bi mu tsara wa kanmu yadda za mu taimaki kanmu, yadda za mu kawo wani ci gaba, yadda za mu faɗakar da junanmu. A'a, kawai zama ake yi a yi gulman wani, a yi gulman wani, to ka fita daga cikin wayannan abokan, shine zaman lafiyanka. In dai abin da za a yi kenan, to ka fita daga cikinsu. Amma in da a zauna a riƙa tunatar da juna Allah, ana tunatar da juna lahira, ana yin tsara yadda za a taimaki juna, wani a cikin mu mun fahimci shine bashi da ƙarfi, mu dan fi dama dama, to ya za mu yi mu taimake shi? A mu yi wani dabara, duk sati mu riƙa mu buɗe wani asusu, mu dan riƙa sakawa, kowa ya saka abin da zai iya sakawa, in an dan tara a bashi ya kama ko sana'an abu kaza. Wannan abu ne mai kyau. Wani baya ya ƙi sa 'ya'yan shi a makaranta, abokinmu ne, mu 'ya'yanmu suna makaranta, to a tattauna mu tun da shi ba zai saka ba, mu musu uniform, mu saya musu form, a musu admission, mu sa su a makarantar. Duk irin wannan abu ne mai kyau. Amma zaman gulma, wane yana mun kaza, wane yana yin kaza, wane ya ƙi yi kaza, wane fa ya samu matsala da wane, wane fa abu al'amarinsa fa sun fara taɓarɓarewa. To wannan majalisi ba shi da albarka, kuma wannan alaƙa ce wanda ba ta da albarka a cikinta. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Don haka Maza sallama ya ce ya lamince gida maɗaukaki a gidan aljanna ga mutumin da ya kyautata halayensa. Shi ya sa ma manzon Allah sallama cikin addu'o'in da yake yi, akwai addu'an da yake yi wanda yake yakan ce Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi. Allahumma hassin khuluqi, Kama hassanta khalqi. Ya Allah, ka kyautata min halayena kamar yadda ka kyautata halittana. Domin Allah ta'ala ya halicci mutum a mafi kyawun yanayi, ko? Laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim. Allah ya halicci mutum a mafi kyawun tsari, mafi kyawun tsari. Amma sun radadnahu asfala safilin. Allah ya ce sannan damu mai da shi mafi kaskancin kaskantattu. Wannan aya tana da fassara kashi biyu. Fassara na farko shine na zahiri, na halitta na gangan jiki. Allah ya halicci mutum a mafi kyawun tsari, sannan kuma za a zo a mai da shi ƙasa. Shine tun kana ƙarami da ka zo ka yi, ana ganin kowa ya ganka abin sha'awa, ka yi ƙarfi, sai kuma mutum ya koma ya fara me? Sai ya fara tankwashewa, ya fara yaushi. Ya kaga ya koma ya yi me? Ya koma ƙasa. Fassara ta biyu shine Allah ya halicci mutum a mafi kyawun tsari, shine akan addinin musulunci da ingantacciyar aƙida. Sannan sai a mai da shi mafi ƙasƙanci, shine ya komo ya zama mai saɓan Allah, ko ya bar addinin musulunci, ko kuma yana musuluncin amma yana ɓarna. Ina fata an fahimta. To kaga ya koma ƙasa. Domin ɗaukaka shine me? Shine kiyaye dokan Allah. Bautawa Allah da kiyaye dokansa shine ɗaukaka. Ƙasƙanci shine ko dai mutum ya yi ridda ko kuma ya zama mai aikin laifi. Shi yasa ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati ko falahum ajrun ghairu mamnun. Ina fata an fahimta. Da haka ayan tana ɗaukan waɗannan nau'ikan fassara guda biyu kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani akai. To kaga Allah ta'ala ya kyautata halittar ɗan adam. Shi yasa a daidai nan akwai wata magana da aka yi ta yi kwanan baya na wani likita, Dr. Adamu Bunkau, da ya ce yana canja genotype. Aka yi masa ca akan bayar da za a yi a canja genotype. Kaza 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 kaza. Kuma da yake bayani ya ce abin mamaki da takaici, wanda suka fi sukansa akan wannan maganar musulmai ne. Ya ce wallahi irin sukan da musulmai suka masa, arna ba su masa irin wannan sukan ba. Ya ce bal kiristoci da yawa ma sun zo, likitoci sun ta samunsa, har ma sun gayyace shi asibitocinsu. Amma musulmai ne da yawa suka ce ba su abin nan ba. Har ya kai gare suka je su riƙa tattaunawa da waɗansu musulman da suke ganin su musulmai ne, kuma abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Domin ya faɗa haka kamar da ya canja halittan Allah ne. Suka ce ai ita genotype halitta ne, haka halittan Allah ne, haka Allah yake halitta. Shi ne shi kuma ya ce a shi bai yadda ba, genotype ba halitta ba ne, ciwo ne. Me ya hujja? Sai kafa hujja da wannan ayan. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci mutum a mafi kyawun tsari. Shi ko sikila ai tawaya ne. Don haka ya ce idan har kace halitta ne, to kamar ma kana tuhumar Allah ne. Kuma ni ina tare da fahimtarsa. Mutum ya ce genotype wai halitta ne, to kamar yana jingina tawaya ga Allah Maɗaukakin sarki, da Allah ya ce ya halicci mutum a mafi kyawun tsari. Da haka genotype ciwo ne, amma yana cikin ciwon da yake bin jini wanda ake gadansa. Shi yasa ake iya aihuwar mutum da shi, kuma yana canjawa, kuma abubuwan da suke canja shi suna nan birjik, amma dai likitocin asibiti har yanzu ban samu abin da zai canja shi ba. Kamar yadda cututtuka suna nan wanda kullum ka je asibiti za a ce maka babu magani. Hawan jini za a ce da ɗora ka kan magani iya mutuwa. Ciwon siga a ɗora ka akan magani iya mutuwa. Ko sisikilan, duk abin da ake ɗora mutane kenan. Kuma wallahi duk akwai magungunan su mai sauƙi. Yanzu mu ɗauki hawan jini shi kaɗai. Yanzu hawan jini a kwana 30 mutum yana iya warkewa, ya warke ba ya ji sauƙi ba. Kuma abin da za ka yi jinyan da shi ba mamaki yana nan a gidanka, amma baka sani ba. Yanzu in ka samu ganyen kuka da ake miya da shi, ka daka garin ganyen kuka ya yi laushi, in dai kullum garin Allah ya waye za ka ɗebi cokali ɗaya na garin kuka, Ka ɗebi cokali ɗaya na zuma ka haɗa ka sha. Kullum ka yi wannan na kwana 30, insha Allah ka je a gwada ka, ba za a samu hawan jini tare da kai ba. Kai, duk wani abu mai guba, in dai kullum gari ya waye da safe za ka ɗebi cokalin garin kuka ka afa a bakinka, ka bi da ruwa ka sha, to ko ka shaƙe shi ba zai maka komai a jikinka ba. Kuka tana da wani ruwa da take tarawa a cikinta. Da ka zo ka ga maciji ya tsatta yawu, ai yawunsa ba guba ba ne, ya tsatta yawu a cikin wannan ruwan, ka ɗiba ka sha, ba abin da zai maka. Saboda wannan ruwan kukan ba wani guban da baya kashewa, ko guban menene yana kashe shi. So sai a yi ta cewa wai ba ciwo kaza baya da magani, ciwo kaza baya da magani. A binciken ka bai je ba. Manzo Allah ba zai faɗi magana ya zama ƙarya ba. Tunda manzo Allah ya ce Allah bai saukar da wata cuta ba face da ya saukar da maganinta kafin cutan. Amma abin da ya ce shine kawai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. To in kai bincike, kai bincike, kawai ka tsaya a wallahu alamu, shikenan sai kai gaba. Kuma duk wannan, kamar yadda na faɗa kwanakin baya, waɗannan likitancin da ake ta yi na bature da ake ta cewa turawa ne, zamani ne binciko, wallahi karatu ne ba a yi kawai akan harkan jinya. Amma inda a ce ana karatu a harkan jinya, wallahi littafan da aka rubuta na ayyukan jinya tun bature ma baya cikin lissafin mutanen da ake ƙirga su a duniya da suka san wani abu, wallahi littafan suna nan da yawa, suna nan da yawa. Zuciyan ɗan adam kawai in aka ɗauko ta ana maka bayani akan cututtukan da ke jikinta da kuma da yake iya kama ta da hanyoyi cells da suke jijiyoyi da suke jikinta daban-daban daban da ayyukansu, a littafin da an rubuta ya sama da shekara 600. Hatta sunan waɗansu gaɓoɓin a jikin ɗan adam da bature ya ɗauka yake ambata, na sunan na larabcin ya ɗauko ya juya. Ai akwai wata jijiya a jikin zuciya ana ce mata aorta, ba haka ba ne? To sunanta da larabci aruta. Akwai malamin da ya yi rubutu akan ta, ya fitar da waɗannan jijiyoyin daban-daban daban-daban ɗinsu duka ya fitar da su. Sai ne wata jijiyoyin sai suka kasa sa mata asalin sunan, sai suka sato na larabci, sai suka ɗan canja mishi ma'ana, suka ɗan canja mishi karin harshe. Duk suna nan. To ilmomi gashi nan Allah ta'ala ya zuba. Don haka ni ina tare da maganan Dr. Adamu Bunkau, sikila ba halitta ba ne, ciwo ne. Don haka kuma genotype ɗin mutum yana canzawa. Kuma ko a garin na akwai waɗanda shaidu ne, an yi musu jinya na genotype ɗin 'ya'yansu kuma ya canza. SS ne, an samu wanda nasu ya koma AE. Kaga ba ƙarshen ta ba kenan, ai ƙarshen ƙurewanta kenan. Amma tun da turawa suna so su yi ta cutar mu, su yi ta karɓan kuɗin mu, su ce maka ba za a warke ba, kai ta shan wahala. Yanzu matsalan koda, a je a yi wa mutum dialysis, kafin aka yi wa mutum 10 dialysis, tara ba sa rayuwa. Da ƙyar ake samun ɗaya a cikin 10 ya rayu. Kuma da a yi ka magance matsalan kidney stone a kwana 15. Kai wallahi Allah ya taimake ka, ƙasa da kwana 15 da ka iya jinyan matsalan koda, ko mai yiwuwa ma ba kashe ko kobo ba. Yanzu akwai furen ayaba, wannan mai kaman zuciyan, wannan abun shi kadai in Allah ya taimake ka a kwana 9 da ka sha shi kuma ka warke in dai matsalan koda ne. Tunda ni shaida ne, ba labari ba, ni na ɗora mutane a kai, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, 10 ba, sun sha kuma sun warke. Sun je an ce akwai asibitin, har akwai wanda har an sa ranar da za a fara dialysis. Na ce su je su yi amfani da shi, kuma suka yi amfani da shi, suka koma aka gwada babu. Ƙwaya uku in ka samu wannan zuciyan mai kaman zuciyan wannan furen ayaban guda uku, Su da ka samu. Kowace ɗaya ka raba ta uku. Sun zama nawa? Tara. To kowane ƙwaya ɗaya in ka ɗauka sai ka samu fiya wata guda uku. Ko ka ce ruwa kofi uku, 50 cl guda uku, sai a tafasa da shi. In aka tafasa, kofi ɗaya da safe kafin karyawa da awa ɗaya, kofi ɗaya da rana kafin karyawa da awa ɗaya, kofi ɗaya da daddare kafin cin abinci, shi ma safa, ranar, dare, kullum kaga za ka sha guda ɗaya kenan. In ka sha na kwana 9, insha Allah za ka je ka samu babu. To sai a yi ta tsoratar da mutane, ana ta abubuwa, kuma ba daidai ba ne. Abin takaicin shine musulmi ya riƙa inkarin abin da ga nassi da ya tabbatar da abu, ka riƙa inkari, ya fi akwai takaici a ciki, akwai takaici. Gara ka ce baka sani ba kawai, shikenan ka huta. Allah ta'ala ya sa mu dace. To maza sallama yana daga cikin addu'ansa da yake yi, yakan ce: Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi. Ya Allah, ka kyautata halayena kamar ka kyautata halittana. Sannan yana daga cikin wani hadisin da aka samu daga gare shi, yakan yi addu'a, yakan ce: Allahumma hadini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta. Ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun halaye, domin babu wanda yake iya shiryarwa zuwa ga mafi kyawun halaye sai kai. Waɗannan suna daga cikin addu'o'in da ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙa riƙo da su, domin idan Allah ya taimake ka, ka zamo mai kyakkyawan hali, to insha Allahu ka hau tudun mun tsira. Da ka samu kyakkyawan sakamako a lahira, tun a duniya kuma Allah zai rayar da kai da kyakkyawan zuciya. Allah zai sanya maka sauƙin rayuwa, zuciyanka kullum ba za ka riƙa ɗaga hankalinka kana shiga mawuyacin yanayi na damuwa ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya azurta mu da kyakkyawan hali, bal ya azurta mu da hali mafi kyawu, ta yadda za mu yi maƙwabtaka da annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a gidan rahama. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi na kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwarmu, Allah ya sanya albarka cikin iliminmu, Allah ya albarkaci lafiyarmu, ya ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran 'yan uwan musulmi da suka rasu. Mu kuma da muke raye, Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Wannan marainiya da ɗazu muka yi magana a kanta na wannan rauni da ta samu, muna roƙon Allah ya bata lafiya, ya sauƙaƙa jinya ɗin. Na'am. Alaikum assalam. Na'am.
Na farko akan maganar zaman majalisi da aka shi ne nace yanzu malam, misali mutum suna zaman majalisi amma sukan taƙaitu ne akan kowa in ya dawo mai kasuwa zai ba da labarin irin yadda abubuwan da ya faru da shi da abubuwan da ya gani haka na aiki waye da sauransu. Sai kuma na biyu shine akan maganin hawan jini ɗin nan da aka bayani. To wani jinin wani nashi hawa yake, wani yana sauka ne. Duka irin wannan magani za a iya shan shi?
Mai tambaya ya tambaya guda biyu. Tambayarsa ta farko da muka yi magana akan zaman majalisi da za a zauna ana ta hira. To waɗanda suke su abokai ne, su kuma wajen zamansu shine kowa yana da sana'ansa, amma kowa lokacin da ya taso daga wajen sana'a ko wajen da akan zo ne a haɗu. In aka haɗu aka zauna, kowa yana ba da labarin irin wajen sana'ansa ne ko wajen aikinsa. Shi mai matsayin wannan bai zama laifi ba, amma dai yana haifar da tawaya idan har aka zauna aka tashi ba a ambaci Allah ba. Manzon sallama cikin hadisi ya ce duk mutumin da ya zauna a wajen wani zama har ya gama abin da zai yi a wajen ya tashi, bai ambaci Allah ba, bai yi salati wa manzon sallama ba, illa kanat alaihi minallahi tiratu, face sai ya zama yana da tawaya, akwai aibu tare da shi a wajen Allah. Da haka ba a zama a wani waje, kowane irin wajen zama ne, in dai da ka zauna a waje, to ba a yadda ka zauna ka tashi baka ambaci Allah ba, baka yi manzon sallama salati ba. In kai haka to ka tafi da tawaya, ka samu na kasu. Ina fata an fahimta. So amma dan kun yi hira, ba gulman wani kuka yi ba, ba mugun fata kuka yi ba. Wasu kasan da a zauna din a hiran kasuwan ko sana'an, amma ana yi ne ana mugun fata. Eh, ai yau masara da ta kai kaza, ai da saura ma tukunna, ai bata kai kaza ba tukunna. To kaga an sa mugunta ciki. Eh, amma an kawo kai yau na waje kasuwa abun babu daɗi, me yake faruwa? Ai masara ko shinkafa kaza fa yanzu fa, kai Allah ya kawo sauƙi. A to wannan madalla da shi.
Amma ai a ce ai tukunna ma, to ya kaga an yi mummunan fata, ba ai abu mai kyau ba. Tunda an ce dama wajen zaman illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sai tambaya ta biyu cewa magana hawan jini, wani nashi sama yake yi, wani nashi ƙasa yake yi, ko akwai high blood BP, akwai low blood BP. Shi low blood BP akwai abu mai sauƙi da ake amfani da shi wajen magance shi, shine tafannuwa. In jinin mutum ya yi ƙasa, kawai ya samu tafannuwa, ya riƙa samun sili 3, ba ƙwallo uku ba, sili 3, ya jajjaga, ya sa masa ruwan zafi, in ya jiƙa sai ya sha. In dai mutum da ya riƙa shan wannan, insha Allah a cikin ƙanƙanin lokaci jininsa dai koma normal. Ina fata an fahimta. Amma in sama yayi kuma, to garin kuka kawai in mutum yana haɗawa da zuma, cokali ɗaya garin kuka, cokali ɗaya zuma, insha Allah Allah maɗaukakin sarki zai bashi lafiya. Kuka tana da amfani fiye da yadda muke tsammani, sani ne kawai ba mu yi ba wallahi. Amma ba wani abu a jikin kuka wanda bai da amfani. Har wannan madaran kukan da muke raina shi magani ne, babban magani ba kaɗan ba. Ba wani vitamin C a duniya wanda ya kai inganci na wannan farin garin madaran kukan. Duk bisa vitamin C ɗin duniya babu wanda ya kai shi inganci. Ƙwallon kuma, ƙwallon cikin shi kuma calcium ne, calcium mai ƙarfi, wanda in kana da matsalar rashin abin nan ɗin ƙarfin ƙashi, ka samu ƙwallon, in aka nike cire wannan farin garin, wannan ƙwallon ka nike shi, ka riƙa shan shi a ruwan zafi, ka ga abin mamaki yadda za ka ji ƙashin ka zai ƙarfi malam. In kuma ka ga dama ka haɗa da farin da ƙwallon ka niƙe, ka riƙa sha, ka gani safe da yamma, billahi lazi ka ji yadda rayuwanka, yanayinka da ta zamo sosai, kuma da ka samu sauƙin kamuwan cututtuka. Domin in ka samu wadatan vitamin C da calcium a jikinka, kana samun sauƙin kamuwan cututtuka. Sannan kai ga sanan dai abubuwan da ba fage ba ne na wannan magana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.